Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Saurayi kashi na 8. To masu ɗiban roman daɗin wannan labari, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Key ɗin motarsa ya ɗauka da bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Shukura. Yana zuwa ya aika yaro ya ce a kira Shukura, in ji Fu'ad. Da ba za ta zo ba, amma ganin idon mahaifinta da mahaifiyarta ya sa ta ɗau hijabinta simi-simi ta yi zaure. A bakin ƙofar gida ta tsaya ta cokali ta cuno wannan ɗan mitsitsin bakin nata. Tun daga cikin mota yake ƙare mata kallo, yana jin wani abu yana taso masa. Bananarsa na miƙewa tana tsalle, gaba ɗaya jikinsa ya fara canzawa. Iya wannan cuno bakin da ta yi ba ƙaramin burge shi ya yi ba. Ji ya yi kamar ya saka bakinsa a ciki ya tsotse shi. Shiru-shiru ya ga bata ƙaraso ba, don haka ya buɗe motar ya fito, ya jingina da ita. Amma duk da ta ga cewar ya fito, ko kallon inda yake bata yi ba. Shi ya sauke nasa girman kan ya taso ya fito. Ya zo har inda take. Assalamu alaiki ya kyakkyawa, ya hasken farin ciki. Allah na gode maka da ka bani ikon mallakar wannan kyakkyawar halittar. Tsaki ta yi ta daɗa juyar da kanta. Juyawa ya daɗa yi wajen daidai fuskar tata ya ce, haba Shukura, ko baki san ni ba, baki taɓa ganina ba, na yo takakkiya na zo har ƙofar gidanku. Ya kamata in samu girmamawa da karramawa. Ko darajar gaisuwa na samu. Ko ba komai kin fito daga cikin gidan daraja da mutunci. Ban zaci haka daga gare ki ba. Tsaki ta kuma yi ta ce, ta ya za a yi ka zaci haka daga gare ni? Ai dama saboda haka kake so ka zalunce ni ka kuma cuce ni. Ka san ba son ka nake yi ba, ba kuma ƙaunar ka nake ba, kuma ba zan taɓa son ka ba, ba zan taɓa ƙaunar ka ba sabida ina da wanda nake so. Duk abin da ka ga ya faru, to biyayya na yi. Ban yi shi wai don ra'ayin kaina ba. Kar ma ka je ka ringa fasa kai kana firawun cewar ina son ka, to ba na son ka. Ni kwata-kwata ba ka yi min ba a cikin tsarin maza da nake so. Tsayawa ya saki baki yana kallon ta. A wannan 'yar mitsitsiyar yarinyar, 'yar shekara 10 har ta san tsarin namijin da ya yi mata? Har ta san so? Au yanzu ma tana da wanda take so? Wani kishi ne ya tunkaro ya zo ya tokare masa maƙogwaronsa. Cikin ɗaga murya ya ce, ke Shukura, kar ki ga ina binki ta salama, ina bin duk abin da kike so. Ba wai don kin fi ƙarfin in miki rashin mutunci ba. Kawai don ina son ki ne, kuma soyayyarki ta shige ni ne lokaci ɗaya ba tare da na shirya mata ba. Don idan da na san cewar soyayyarki za ta shige zuciyata, da babu abin da zai sa in wani haɗa jikina da ke. Ƙazama irin ki, ki dube ki fa. Ni yanzu har ma da na sanin ma cewar ina son ki na yi. To bari ki ji idan in gaya miki, idan ma baki sani ba ki sani yanzu. Ba don komai nake so na aure ki ba, sai don kawai biyan buƙatata. Don haka ki taka a sannu idan kika zo cikin gidana. Ci ne ba dare ba rana. Don ban san lokacin da zan saurara miki ba, sai na fanshe sadakina tas. Sai ka ce sadakin kai ka biya, ko kuma in ce kai za ka biya. Kai bari ka ji in gaya maka, wallahi a yanzu idan na so soke auren nan, wallahi sai na soke shi. Saboda na san mahaifina ba zai taɓa yi mini auren dole ba. Kuma ba wai na yarda da aurenka ba ne don wai kai ka isa in so ka.
Na yi hakan ne kawai don farantawa iyayena sannan da ganin darajar naka iyayen. Amma ba don haka ba, kai baka kai ba, ba kuma ka kai matsayin da zan yi soyayya da kai ba. Aiki kawai. Haka ta tura kai ta huce ta bar shi da tsananin mamakinta. A wai dama yarinyar nan haka take da rashin kunya? Haka take da rashin kunya bai sani ba? Ai kuwa dai dole ya shirya wa zuwanta. Don idan ba haka ba, zai zo ta yi mai sakiyar da babu ruwa. Shi bai sa an nemo masa wacce za ta zo ta zama masa maganin matsalarsa ba, zai kuma je ya ɗauko wacce za ta kuma zuwa ta zama maƙasudin matsalarsa, ta kuma ƙara masa matsala akan matsala. Kai, ba zai yi ba, dole ya shirya wa zuwan yarinyar nan. Har ma magana take yi akwai wanda yake son ta. Yin wannan tunanin da ina cewar akwai wanda take so ya sa ya daɗa jin zuciyarsa ta yi baƙin ƙirin. Har ga Allah duk kalaman da ta faɗa babu abin da ya fi ƙona masa rai kamar cewar da ta yi wai tana da wanda take so. Da wannan ɓacin ran ya ja motarsa direct ba inda ya nufa sai gidan abokinsa Khalil. Yana zuwa ya same shi yana shoshalewarsa da ‘yan mata guda biyu haka ga su nan da wasu samarin ma. Ko ta kansu bai yi ba ya samu kujera ya zauna ya haɗa kai da gwiwa yana ta tunani. Khalil ne ya matso kusa da shi ya matsa yake ce, "A ya mutumina, me yake damun ka ne ka zo cikin wannan yanayin? Haba, kai da ka ba mu albishir nan da kwana 5 ka zama ango, me na damun kanka da tunane-tunane mara dalili, mara tushe, mara hujja?" Wata doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Khalil, ba za ka gane ba, yarinyar nan yau ta ɓata min rai sosai. Don ta ga ina son ta, don ta ga ina nuna tsananin buƙatuwata a tare da ita, shine isa za ta yi min wulaƙanci, ta yi min rashin mutunci, har ni za ta dubi tsabar idanuna ta ce ba ta so na. To ai kai ne ma Fu'ad, ka rasa ma wai yarinyar da za ka so sai wannan ƙazamar yarinyar. Yarinya 'yar mitsitsiya, me ma za ta iya yi maka? Ga baby nan, yarinyar sai binka take yi, sai wulaƙanci kake yi mata. Da ita ka samu, da tuni yanzu buƙatar ka ta kau, babu wata buƙata taka da za ka ringa neman mai biya maka ita ruwa a jallo. Ga su nan yanzu ga wasu nan, kana so ka ɗan rage zafi, ka rage damuwarka, ga su nan sai in kira maka su." Kai dai Khalil, in dai ana maganar arziki sai ka sako wa mutum ta tsiya. Na gaya maka ga damuwata, maimakon ka bani shawara, kawai sai kuma ka zo ka ringa gaya mini wasu maganganun banza da na wofi. Allah ya baka haƙuri. Na san dama kai ai ba a abin arziki da kai, ba a yi maka abin arziki. To shawara ni dai da zan baka, ka shirya wa zuwan yarinyar nan, ka yi mata cin da sai ta raina kanta, ka yi mata fata-fata wanda sai ka mai da ita tamkar ƙwarya tsabar ɗinki. Shi ne za ta raina kanta, ta shiga taitayinta, ta san cewar kai ba kanwar lasa ba ne. Khalil, ba za ka gane ba, ba na so yarinyar nan in yi mata wani abu wanda zai cutar da ita. Ina jin ta a cikin zuciyata, kuma wallahi ban san lokacin da soyayyarta ta yi mini wannan mugun kamun ba. A yanzu ji nake a zuciyata idan ma za mu shekara da ita muna zaune ba tare da ta bani ɗan bashananta na ci ba, to ba abin da ya dame in dai zan ringa kallon ta kuma za ta dinga biya min buƙatata ko da a ce da hannunta ne ko da bakinta, to ba ni da wata matsala da hakan. Ni dai kawai wannan abin da yake daskare a cikin marata ya fita shine, amma ita ina so in dinga ganin ta ko da yaushe a kusa da ni. Shi ne ya sa ba na so in tsara mata wani abu wanda zan cutar da ita, wanda zan daɗa dasa tsanata a cikin zuciyarta. To shi kenan, tun da haka bai maka ba, sai ka bi ta a yanda take so. Kai ta wulaƙanta ta, kuna bin ta kamar wani raƙumi da akala. Kai, Kai dai Khalil, wallahi ba za ka gane ba, ba za ka taɓa ganewa ba sai ranar da ka shiga cikin halin da nake ciki. Yanzu ba za ka gane ba tunda kana bin 'ya'yan mutane kana ƙwaƙule su, kana cinye musu kayan daɗinsu. Dole ba za ka gane ba, ka bi waccan, ka bi wannan, ka bi wannan, kai ko tsoron cuta ma ba ka yi, ba ka tsoron ka kwaso wa kanka ƙazanta da najasa, ka saka hannunka a can, ka saka silindiyana ɗinka a wancan ɗan bashana na mai maiƙo, ka saka mai ƙandas, ka saka mai romo, ka saka mai menene, duk ba ruwanka. Ai ni wallahi Allah ya tsare ni da irin wannan harkar ƙazantar. Kuma ina ba ku shawarar wallahi ku daina. Wai ina Salim ne? Kai rabu da shi, yana can ya samu wata lafiyayyar baby. Suna cikin ɗaki. Da za ka leƙa yanzu da sai ka kasa gani, sai idonka ya kasa gane maka abin da suke yi. A'a, ina ni ina leƙawa, in je in gano abin da zai ɗaga min hankali. In je gida in ta kora ƙwayoyi, ni ba ɗan shaye-shaye ba na koma da ƙwayoyi sun zama mini ruwan dare. A'a, in ji ma da iya waɗanda suke damuna. Don wallahi bari in gaya maka, tun daga ranar da abin nan ya faru da yarinyar nan, kullum sai na yi mafarkinta. Kullum sai na yi mafarkin ina cinta. In tashi face-face da madarar daɗi. Kullum sai na yi wanka saboda tunanin yarinyar nan. Shi ya sa ma nake so a yi auren. In an yi auren ko banza dai zan ringa kallonta kuma zan ringa taɓa halak ɗina. To haka ne kuma fa. To Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Shirye-shirye ake, biki ya ɗau biki, shirye-shirye ya ɗau shiri. Su Hajiya ba a san halin da ake ciki ba. Su Mashkur ana can ana jiran sati ta yi a je gurin malami a mallako zuciyar Shukura. Yau saura kwana ɗaya tak bikin, don babu wani shagali da aka yi, ba wani bidi'a da aka yi, kawai walima aka yi ta ana gobe ɗaurin aure. Bismillahirrahmanirrahim.
Ta ɓangaren Shukura, abin duniya duk ya bi ya dame ta, ta rasa yadda za ta yi ta sanarwa da iyayenta cewar ba ta son wannan auren, saboda kar ta ɓata musu rai. Komai tana yin sa ne cikin ƙarfin hali da daurewar zuciya, amma ji take kamar zuciyarta za ta fashe ta fito. Ga ziga da Mashkur yake mata da daɗa nuna mata ƙauna ta cikin waya. Ba dare ba rana haka yake kiranta, ya ta gaya mata kalaman soyayya, yana so ya aure ta, za ta ci amanarsa saboda kar ta baƙanta wa iyayenta, ta gwammace ta baƙanta masa kenan. Haka yake hure mata kunne, amma duk da haka saboda ƙarfin biyayya ta kasa gaya wa iyayenta ga halin da take ciki. Shi kuwa Fahad ai daɗi yake ji kamar wanda aka biya wa Makka. Gani yake gobe yanzu ya zama ango, ya zama mallakin wata, wata ta zama mallakinsa. Yanzu Shukura sai yanda ya yi da ita, sai kuma abin da ya ce za ta koma bin umarninsa a ƙasan ƙafafunsa. Zai zama shi ne a sama, ita ce a ƙasa. Duk ma taurin kanta da taurin zuciyarta, ai dole ta haƙura ta sallama. Ko ba komai zai ringa lagwagwitarta, yana taɓa na shanunta, yana jin daɗi. Hajiyar Mashkur kuwa yau kwana kusan 5 kenan da shirinsu na son zuwa gurin boka. Duk hidimar da ake yi ba su san halin da ake ciki ba. Su dai suna ta tsare-tsarensu na yadda za su je su mallake Shukura. Yau ake yi, gobe kuma sai labari. An ɗaura auren Shukura da Fahad a wani babban masallaci da ke garin. Farin ciki gun Fahad baya misaltuwa. Idan ka gan shi, kai kanka ka san yana cikin matsanancin farin ciki. Mashkur ne ya shigo gidan a fusace, kai ka ce wanda zaki ya koro, yana ƙwala wa Hajiyarsa kira. Momi, momi, Hajiya, Hajiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan tawa ta ƙare, shikenan na rasa yarinyar nan. Wallahi ban taɓa sanin cewar Son ta nake da gaskiya ba sai yanzu da na ji an ce ta zama mallakin wani ba ni ba. Hajiya, don Allah ki taimaka min, ki agaza min, ki san yadda kika yi aka warware auren nan don Allah Hajiya. Idan ban samu Shukura ba ban san irin rayuwar da zan yi ba. Wallahi yanzu tsakani da Allah nake son ta ba wai da wata manufa ba. Don Allah Hajiya ki taimaka min. Kai Mashkur, wai me kake yi ne haka? Sai ka ce wanda ya zauce haka? Me haka? Wa aka ɗaura aure kuma za ka zo ka gigita ni kana ƙwala min kira sai ka ce wani mafarauci. Hajiya don Allah ki taimaka mini. Haka ya ringa neman ta taimaka masa yana kuka yana shararar hawaye. Kai ka ce ɗan jaririn yaron da aka ƙwace wa alawa a hannu. Kaga, zo ka zauna a nan ka gaya min, nutsu, ka nutsu Mashkur. Yau ni na shiga uku. Mashkur, ko wani abu aka yi maka ne? Ko wata matsiyaciyar matar ce ta yi maka wani abu? Saboda tana so ta mallake komai na cikin gidan nan, shi yasa kai ɗan ɗan guda ɗaya take so ta illata min kai, ta zautar min da kai, ta mayar min da kai mahaukaci. Shi ne isa yanzu za ka zo ka fita lafiya, ka dawo min kana wannan surutan banza da surutan wofi. So ka zauna nan ka nutsu ka gaya me yake damunka. Hajiya wallahi tallahi ba wai surutan banza nake yi ba. Wannan yarinyar da muka yi magana da ke Shukura, ita ce nan yau fa a masallaci bayan an idar da sallar Juma'a aka ɗaura mata aure ita da Fahad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe Hajiya Kultuma ta zama babbar munafuka, babbar makira annamimiya? Yanzu ana hidimar bikin a cikin gidan nan ta iya yau tattaki ta zo ta gaya mun, sai dai ka jiyo abin a kwararo. Kenan mu mun zama baƙi a cikin gidan. To wallahi abin da ba zai yi ba kenan. Bari Alhajin ya zo gidan. Yau za a yi ta ta ƙare. Ya tabbatar min da cewar kai ɗan ɗansa ne ko ba ɗansa ba, da zai ringa nuna maka wariyar launin fata. Yauwa, don wallahi ba za a yi wannan shashancin da ni ba. Kin ga Hajiya, don Allah ba duk wayannan maganganun, ki ƙyale ta, idan ya dawo sai ku yi. Ni dai sawo hijabin ki mu tafi gurin wannan bokan naki. A yau ɗin nan a warware auren nan ya sake ta. Ki taso mu je don Allah Hajiya. Wallahi ba na son a ce wannan yaron tsinannen yaron nan ɗan taburus ɗin yaro, ɗan mitsitsi, ɗan jariri, a ce shi ya fara sanin yarinyar nan ba ni ba. Don Allah Hajiya ki rufa min asiri ki zo mu tafi wurin bokan nan. Mu je a yi abin da za a yi a yi a gama. Wallahi ko miliyan nawa yake so ni zan bayar. Taso mu tafi Hajiya. Kaga Mashkur, ka kwantar da hankalinka. Duk wannan abin bai taso ba. Ai bari ka ji in gaya maka. Yau dai ta riga ta wuce. A yau ɗin nan ba za mu je gurin wannan boka ba saboda yanzu lokaci ya ƙure. Ka san tafiya ce ba ƙaramar tafiya ba. Aƙalla za mu yi tafiyar kusan awa nawa a hanya, bayan nan mu sauka mu yi a ƙasa. Ka san kuma ni ba cikakkiyar lafiyar ƙafa ce da ni ba. Dama Saudatu zan tura 'yar aikin nan, ita zan tura ta je ta karɓo min. A'a Hajiya, ni wallahi ba na son wata mata ta je ta karɓo. Ni na fi so mu je da ni da ke in gaya masa matsalolina, in gaya masa abin da yake damuna a kan wannan yarinyar, yadda zai fi min magani, sha yanzu magani yanzu. Kin san an ce da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Yanzu don Allah ina kallon abubuwan daɗin jikinta sai dai wani ya samu ba ni ba. Wallahi abin da ba zai yi ba kenan. Ni daɗina da kai Mashkur, wallahi tallahi gaggawa. Ni da nake so mu bi abu a sannu, salon alon. Ai wannan ɗan da kake gani nawa yaron yake, guda nawa yake, me ma zai iya? Kawai kinibibi ne irin na Colt ta sa sai an yi wa ɗan aure. Amma ka zuba ido muna nan da kai za ka gani. Ba abin da zai iya yi mata, ƙarƙari ya kalle ta, wannan guri naka ne, mallakinka ne. Don haka idan mun je ma ni ba komai zan ba sa, zan ce kawai a kwantar da bananarsa.
Inna ba za ma ta tashi ba ballantana ta yi aiki. To ka ji abin da na ƙudura kenan. Ita kuma yarinya a juyo maka da zuciyarta kanka. To don haka ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Ba dai yau za a kawo ta gidan ba, to mu zuba mu gani. Ai zan sa security da za su ringa yo mini CID a cikin wajen nasu. To, kuna ji fa masu sauraro. Yau za a kawo amarya, amma kuma a haka ake tunanin cewar Fu'ad ba zai iya mata komai ba. Shi kuma ga Fu'ad can, banana a miƙe take gam, ta ƙi kwanciya saboda tana sa ran za a kawo masa amaryarsa ta ci daɗinta da romo. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu a kashi na gaba.
Ta ɓangaren Shukura,